Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, wata sabuwa, mai gemu a maƙogwaro yana ci gaba da sakin bullet kala-kala. Mai gemu a maƙogwaro ya ƙara kwafsawa. Insha Allahu a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, 'yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku wani bullet da mai gemu a maƙogwaro ya ƙara saki na ɓarna, inda Sheikh Suleiman Gambo ya masa gyara, ya nuna abin da ya yi ɗin nan ba daidai ba ne ba, wanda kuma daga bisani za a ji yacce abokin mai gemu a maƙogwaro ya fito don ya kare shi, ya nuna cewa ai kuskuren da ya yi ba wani kuskure ba ne da sauransu. A garin ya kare mai gemu a maƙogwaron, shi ma sai ya bullet, shi ma sai ya kuskure. Insha Allah ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yacce ta kasance tare da Sheikh Suleiman Gambo, a inda duk za a danna bidiyoyinsu kuma a ji. A yi sauraro da kallo lafiya.
Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Laqad kafara Allahu alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam.
Da izo kaga da a ce wannan abin yayi da gaske da suke faɗa, to ya kamata da ya zo fassara ma maimaita. Amma bari ka je.
Idan har Allah tabaraka wa ta'ala a Qur'ani zai ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam.
To hutuba ce ya biya wannan, ya zauna sai tashi kuma sai karanta wannan. Ma'ana wancan da i kuskure ne. To wannan wani irin zalunci ne? Wani irin zalunci ne mutum ya karanta?
A'udhu billahi, bismillah, ma kana min ni'matin fa min Allah, wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi ya kasa kenan sai ya turo ka, ko kuma a kai ne gwani na gwanaye sai ka karɓa mai tafiyar da ake yi. To alhamdulillah, na farko a gurguje, ba wanda ya ce da gangan yayi. Ai mun yadda cewa kuskure ne, amma shi ne muke so ya fito ya ce ya yi kuskure. Mun yadda, mun mai adalci, mun ce kuskure, mun yadda cewa kuskure ne, amma ya fito ya ce ya yi kuskure ya janye. Kai ne bakinsa? Kai ne kake ganin zaka iya, zaka taimaki kanka, ka rufa wa kanka asiri, kai kai zamanka, to da ya fi. Mala Anas, ka rufe bakinka, ka ja bakin ka yi shiru. Bai faɗa ba ne ko ba muryarsa ba ne? Ya faɗa, laƙar kafara lawu ya faɗa. Kai ne yanzu aka fito ka tsaya mishi, shi ba shi da baki? To shi kenan, to tun da haka ne, kai ma bari mu biyo ta kanka. Dama mun yi likimo ne, mun tsaya mu gani, to amma tun da ka zo ka karɓa mai faɗan, yanzu Malam Anas, kai ma.
Zuwa shafi na 397 ya ce wa min karamatihi radiyallahu anhu, daga cikin karamomin Malam Aliyu Umari, ma akhbarani bihi al-Hajj Ibrahim al-Mazkur, shine abin da Malam Alhaji Ibrahim da muka ambata a sama ibamu labari. Ga abin da yake cewa: dakhaltu fi hadha nahari ila al-hammam, a yammacin wannan rana na shiga gidan wanka, ban ɗaki, ma'a shaykhana shaykh, ma'a shaykhuna al-Shaykh Aliyu al-Umari, tare da shehin mu Malam al-Shaykh Aliyu al-Umari, wa ma'ana khadimahu Muhammad ad-Dabbusi at-Tarabulsi, a tare da mu da akwai Malam Muhammad ad-Dabbusi at-Tarabulsi, ɗalibinsa ne, wa huwa akhu ihda zawjatu shaykh, hadiminsa ne kuma ɗan uwan ɗaya ne daga cikin matayen shehu ɗin. Walam yakun fil hammam.
Allah ya saka Malam Ibrahim da alkhairi. Gashi gwani na gwanaye a clip wanda bai wuce minti sakan 53 ba, gashi mun samu kurakurai guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, guda shida. Bari ku ji yanda abubuwan shi ma shi da aka turo ya zo tsaya wanda zai kare wani kenan. A cikin abin da ya karanto ya ce wa min zalika ma akbarni, ma akbarni, sai ya ɗaura wannan raɗin. To ba haka ba ne, wa min zalika ma akbarani ɗaya kenan. Sai ce bihi, sai ce Alhaji Ibrahim al-Mazkur. To ba Alhaji Ibrahim al-Mazkur ba ne, Alhaji Ibrahimul Mazkur, fa'ili kenan.
Sai ce ma'a shekhana, ma'a shekuna, sai ɗauki shekuna ɗin. To duka biyun ma kuskure ne. Ma'a shekhina, ma'a shekhina. Sannan na huɗu sai ce a shek, sai ce Aliyul Umari, Aliyul Umari. To ba Aliyul Umari, Aliyul Umariyu. Ka banci wannan? Sai ce wa ma'ana khadimahu, wa ma'ana khadimahu. To ba wa ma'ana khadimahu ba ne, wa ma'ana khadimuhu, khadimuhu, Malam Anas. Sai ya ce na shida, sai ya ce aku ihda zawjatu sheikh. To ba aku ihda zawjati sheikh, shi ya ce zawjatu sheikh. Wannan kenan. Akwai wani shi kuma, bari mu ji wannan.
Inna wa akhawatuha su ne suke yin nasba ko? Suna nan guda shida: inna, lakinna, ka'an, laita, la annafiya. Ga sunan suna kasu guda shida. Amma
To kun ji ya ce inna wa akawatuha su shida ne, kamar yadda ya faɗa ƙwarai su shida ne. Amma da ya tashi sai ce yana lissafa, sai kawo wani, sai ce la annafiya. To me ya kawo la annafiya cikin inna wa akawatuha? Kamar yadda ya faɗa ɗin guda shida ne: inna, anna, ka anna, lakinna, laita, la'alla, guda shida kenan. To ina la annafiya da ya samu? Gwani na gwanaye, sarkin karatu, kai ba mu zo ta kanka ba tukunna fa, ba fa mu zo ta kanka ba, bari mu gama da shi tukun. Mutum ya yi kuskure, kuna ɗaure mai gindin cewa ya yi kuskure. Ku bar shi ya fito ya magana. Kai ka fito da ka kare shi a wani dalili? Bai faɗan ba ne? Idan ya faɗi wannan mun ji ya mu bari mun ji taslimi jadali, mu ji a bar shi a yayi kuskure wannan. To wannan kuma fa idan wancan yayi kuskure.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم إناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Fa ma kana jawaba qaumi illa an qalu, sai ce ukuriju ala ludin min qaryatikum, sai ce ukuriju ɗaya kenan a aya ɗaya, ukuriju kuma ba ukuriju ba ne, akriju ne. Sai ce ala ludin, sai ce min qaryatikum, sai ce innahum inasun, biyu kenan, inasun kuma ba inasun ba ne, innahum unasun yatatahharun, innahum unasun. Daga can ƙarshe wa amtarna alaihim matsara fasa'a matsarul, sai ce munzirin, hadda wani daddagewa munzirin, ba ka faɗa ba. Shi ma wannan ka zo kare shi mana, ka zo ka kare shi ka ce sharri aka mai wannan. Kai ne lauya, kai ne alƙali, rufawa kanka asiri Anasu, rufawa kanka asiri. Wallahi tallahi muna da ya fi 100, ya fi 100. Amma tunda ka fito ka ƙaryata, yanzu muka fara, yanzu muka fara. Wallahi da mun ja baya, amma yanzu muka fara. Mutumin da ko Qur'ani bai karanta ba, ka zo kare shi a wani dalili? A wani dalili za ka kare shi? Mutanen nan ba ku san gaskiya, ba ku tsoron Allah. Mun ji wancan yayi kuskure, to wannan fa kullun shi a kuskure zai ta tafiya kenan, kuma limami ne wannan ma. Yanzu wannan da ya faɗa, wannan da ya karanto ayoyi ba daidai ba, jujjuya su, wanda yake cewa har yake cewa wa amtarna alaihim matsara, ya ce fasa'a madarul, sai ce munzirin, ɗauko ka wanke shi.
To alhamdulillah ‘yan uwa, matashin malamin addinin musulunci, malamin kuma ɗariƙar Tijjaniya, kuma almajirin Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani kenan aka saurara, wato Sheikh Suleiman Gambo, a yayin da ya ƙara fitowa ya yi wa mai gemu a maƙogwaron gyararrakin bullet bullet da ya ƙara saki tare da kuskurewar da ya yi, inda daga bisani kuma an ji ya ce abokin mai gemu a maƙogwaro, wato Malam Anas, ya fito ya wa mai gemu a maƙogwaro ne ya fito don ya kare mai gemu a maƙogwaro a kan bullet ɗin da ya saki, inda shi ma a garin kare mai gemu a maƙogwaro sai gashi shi ma ya kwafsa. An ji ya ce Sheikh Suleiman Bargo duk ya Sheikh Suleiman Gambo duk ya haɗe su, ya bayyana wa duniya kurakuransu don su gyara. To fa Allah ya kyauta.
A haka mai girmama maƙogwaro ke cewa zai karanta, ya fi Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani ilimi, dukkaninsu zai karantar da su. To Allah ya kyauta, Allah ya ci gaba da ɗora mu akan hanya ta gaskiya, amin. Allah Ubangiji ya tsare mu da jiji da kai da girman kai, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.